An fahimce ni. To a yi haƙuri, muna ba kowa haƙuri. Duk abin da kuka ji an faɗa a kanmu, da Allah kar wanda ya buɗe baki ya magana. Wannan haka tsarin tafiya take da social media. Waye a ƙarami? Ni ɗin me? Ni ɗin banza, ni ɗin wofi. Waye ni a cikin 'yan jarida? Waye ni a cikin almajirai? Waye ni a cikin masu magani? Ni ɗin me? Me na isa? Akaramin banza dan an taba shi ko an zage shi sai hankalin ka ya tashi. Kar ki sake, kar ka sake wani ya taba na hankalin ka ya tashi. Ka'ida ce wannan ta zamantakewa ta dan adam, musamman abin da ya shafi social media. Ka ja bakin ka kai shiru. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya ɗora mu bisa daidai, ya sa mu a hanya wadda ita ce za ta bulle da mu. Muna ba da lambar waya ne daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma domin ƙarin bayani akan abin da ya shige ma wasu duhu. Mukan ce a mana text message domin siyan magani wanda muka hada, wanda za mu iya tura ma mutum duk inda yake a faɗin duniya insha Allah. Muna yin wannan aiki ne a domin ku, kuma ba yadda za a yi ta wannan tasha ta ɗaukaka ta ci gaba sai da abubuwa guda biyu. Na farko, sai da taimakonku da addu'o'inku da kuma wato yi mana uzuri akan abubuwan da muke. Wato ita tashar ba ta tafiya, ba za ta je ko ina ba sai da haɗin kanku. To haɗin kan da za ku ba da shine zai sa wannan tasha ta ci gaba da kawo muku ababe da kuma sababbin tsare-tsare da suke tafe, wanda insha Allahu rabbi duk ma'abocin kallon wannan tasha zai dara kuma zai amfanu kuma zai amfanar. Wannan shine tsarin da muka fito da shi akan wannan tasha. Muka fito da tsare-tsare wajen guda huɗu zuwa biyar, da abin da ya shafi tsari na wa sulhu khair, sulhunta al'umma, da kuma abin da ya shafi ba da magunguna mutum ya je ya haɗa ya amfani da su, da kuma abin da ya shafi wato haɗaka ta auratayya tsakanin jinsi biyu, mace da namiji, da kuma abin da ya shafi tsari na taimaka ma ɗan adam da abin da zai yi amfani da shi na rayuwar yau da kullum, kama abin da ya shafi abinci, sutura, abin da ya shafi masallatai, abin da ya shafi islamiyu, da abin da ya shafi harka ta rayuwa wanda za a taimaka ma bawa da wani abu wanda zai je ya siya ya kasa domin shi ma ya zamanto mai dogara da kanshi, mai taimaka ma kanshi. Wannan tasha a haka ta tafi. Kuma insha Allahu rabbi wannan tasha tana ƙoƙarin kawo muku ababe, karatuttuka na malamai daban-daban na kowane ɓangare domin nasiha, domin faɗakarwa, domin shi ɗan adam kullum sai ya zamanto ana masa faɗakarwa, ana masa caji domin ya dawo ya yi seti daga zamiyar da ya samu ko kuma daga talaɓaɓiyar da ta kama shi. Wannan shine abin da yake kan kowa, ya zamanto ka yi kana da muryar da za ka faɗa a yi, ko kana da abin da ya kamata ka yi a taimaka, to ya zama wajibi ka zamanto kana amfanar addininka. Ta yaya za ka amfani addini? Da ɗan abin da Allah ya baka, ko mun ƙanƙanta shi. Idan ilimi Allah ya baka, kakkare na ilimin da Allah ya baka. Balliguni walau, ka sanar da saƙona ko da aya ɗaya ce, Allah zai ga zuciyarka kuma ya gani yadda kai ya saka maka akan abin da kai. Mukami gare ka a gwamnati, za ka taimaka ma wannan addini da kake cikin shi kamar yadda na dauri ko kuma wa'anda abokanan zama suke taimaka ma nasu akan abin da suke yi. To kai ma ya zama wajibi ka zamanto kai wakilin addini ne a inda ka tsinci kanka, a sama da tsakiya da ƙasa. Idan kai jami'in tsaro ne, dole ne ka san kana wakiltar addini, domin duk wanda ya kalle ka ya ce sunanka Muhammadu, sunanka Shu'aibu, sunanka Ibrahim, kuma ya ga kana zuwa kana kamsu salawat, to ya san kai musulmi ne. To wasu abubuwa za ka yi wanda za ka tabbatar kai da musulmi ne? To shine kyawawan ɗabi'u da kuma kyawawan halaye da riko da amana da kuma tsayawa akan addinin, ko da me zai je ya zo zai san eh lallai wannan musulmi ne kuma mai aiki da musulunci. To ka wakilci musulunci a gurin. Wannan shine abin da muke nema a cikin wannan al'umma. Idan kai mai sarauta ne, ka yi amfani da sarautarka.
Wajen taimaka ma wannan addini. Idan kai magidanci ne, kai amfani da wannan wato kuwa, wato ƙarfi da iko da Allah ya baka, iyalanka da 'ya'yanka su san lallai babanmu ma'abocin addini ne, wanda kuma hakan yakan tasiri a jikin 'ya'ya, wanda su ma za su tashi su yi addini yadda ya kamata. Amma idan ya zamanto kai dan baya baya daga addini ne kuma ba ruwanmu ga addini, to su ma haka za su tashi. In sun tashi su ga baka zuwa sallar subahi, su ma ko da sun girma ba za su je ba. Baka zuwa kamsu salawati sai dai kai a gida, su ma in sun tashi a gida za su kai. Kaga ka assasa wata ƙazamar sunna wadda kuma ba za ta kai ka ko ina ba, bare su waɗanda suke koyi da kai, waɗanda za a tambaye su a kanka. To ya zama wajibi wannan al'umma ta gane irin ababen da tsare-tsaren da wannan gida yake kawowa domin ci gaban al'ummar ne gaba ɗaya. Wannan kenan. Akwai tsokaci da nake so na yi a wannan gaba. Idan aka ce mutum ya fito yana faɗakarwa ko kuwa yana ba da wasu fa'idoji ko kuma ya tattaro al'umma daban-daban, jinsi daban-daban, ƙabilu daban-daban, addinai daban-daban, to ya zama wajibi ya zamanto mai lura da kula, domin akwai abubuwa da za a iya afko da su ko kuma a bijiro da su domin dagula tafiyar da ko kuma domin mutumin ya shigo ne da wata manufa wadda ba mai kyau ba. Abin da nake so in ce a nan shine, na sha gaya muku, ni da nake gabatar da wannan shirye-shirye, babu mahalukin da ya san abin da ke zuciyata sai Allah, kuma shi Allah zai mun hukunci akan abin da nake. Ku da kuke bibiya na, kuke kallo, masu comment suna yi, masu sharhi suna yi, masu ƙarin bayani suke yi, ban san zuciyarku ba, Allah kaɗai ya san zuciyarku kuma ya san manufarku akan bibiyar da kuke mana. To ku yi haƙuri, abin da ya sa ne wannan magana ta biyu, akwai wasu abubuwa wanda za ku ga suna faruwa, musamman wanda suke ƙoƙarin yin comment akan rubutun da muke yi. Akwai wasu wanda suke ɗauko wasu ababe wanda ba tsarin gidan nan ba ne. Hasali ma wannan gidan ya yi bari'un, ya yi barranta da abin da suke. Akwai link da ake cewa sharing to comment. Mutum zai zo ya comment sai ya sharing din, ya tallata YouTube din shi ko ya tallata manufarsa a cikin abin da muke. To ya zama wajibi ku ankara kusan cewa ba mu muke yin wannan ba. Na farko kenan. Na biyu, akwai waɗanda su kuma wajen rubutun comment ɗin baro-baro za su yi zagi. Ina ga za ku riƙa ganin su, ko su kama sunana su zaga, ko su kama sunan mutanen da suke bibiya su aibanta su da sauransu. To kar wannan ya ba ku tsoro, kar kuma wannan ya firgita ku, kar ku sake ku tada hankalinku akan wannan. Shi Shu'aibu Akarami ya san ko shi waye, kuma ya san gwagwarmayar da ya yi a baya kafin ya zo wannan matakin. Saboda haka na san da wa'anda muke wannan abu. Wannan abu ne tsoho wanda kuma ba wai fasawa dai ba, ina nan ina kan bakana akan abin da nake na tabbatar da gaskiya da kuma adalci da kuma daƙile mai tallata barna ko ina yake a faɗin duniya. In dai mai tallata barna bai ji kunyar Allah ba, ya fito midiya yana tallata barna, yana aibanta wa'anda zai aibata masu daraja, yana zagin wanda za su zai zaga, ya ci mutuncin wanda zai ci mutunci, to babu wani ɗa da za mu raga mishi. Wannan a haka muka taso. Shi yasa na ce duk wanda ya san Akarami shekara 20 daga baya zuwa yanzu ya san akan abin da nake tafiya kafin ma har na buɗe YouTube. Amma na yi imani tun da na buɗe YouTube akan harkar waccan harka da nake ta baya ta da'awa akan daƙila ɓarna da masu yin ta, ba na kawo ta a maganar YouTube. Because maganar YouTube aiki ne na jarida, kuma sannan maganar YouTube na ɗauke shi magana ce ta magani. Ina mu'amala da kowane irin ƙabila, da kowane irin addini, da kowace irin aƙida. Maganar magani ba ruwanta da aƙida, ba ruwanta da addini. Ku fahimci wannan. Maganar magani, kowaye ya zo, ko mai bautar ɓera ne ya zo wajena neman magani, zan masa abin da lafiyarsa ce nake ma magani.
Ba zuciyarsa nake ma magani ba, ba addininsa ba, ba aƙidarsa ba. Wannan bai shafe ni ba. Amma idan muka koma wancan ɓari wanda muke aiki tukuru, wanda ba za mu daina ba har sai mun mutu, to yana nan muna yi. To kun kuka ga zagi ko mun sa hoton wani malami yana wa'azi, wani ya fito ya zazzage shi ya ɓata shi. Akwai wani da ya faɗi mugayen kalamai akan wani malami da na sa yana karatu, ya faɗi duk abin da ya ga dama. To inda na ji daɗi, shi wawa in yana magana ba a kula shi ba, to wawanci zai ƙara, sai ya zamanto ya an dakushe wawanci. Amma duk lokacin da wawa ya fito yana ƙazamin baki, aka biye masa wannan yawa da sai wawancin ya ƙara haɓaka, sai ya fara rishika. Amma aka yi banzan bazara da shi, shi da kanshi gwiwa sai ta saci. Akwai su. Wannan shine abin da nake so masu bibiyan wannan gida su gane. Mu tun farkon buɗe wannan gida mun ce muku mu 'yan jarida ne, sannan kuma mu masu ba da magani ne, mu ce muku mu malamai ba ne, ɗalibai ne na ilimi. Kuma inda muke harkar tattaunawa ilimin tana can ana yi. Ku da kuke biyowa cikin comment da sauransu kuna wannan, ku kun can ya kamata ku je sai a tattauna, sai ku ga abin da zai faru. Misali, mu ba ma faɗa, faɗan mu hujja, yawwa, ka kawo hujja akan abin da kake yi. Wannan shi ne. Tabatan Allah ya shiryar da mu da mu da su gaba ɗaya. Mu kama ba tsarkakakku ba ne, mu masu laifi ne. Saboda haka idan ya zamanto wai wani yana yin laifi, bai zamanto wajibi kuma ka ce za ka yi masa wani cin fuska ko a'a. Abin da ake so tunatarwa, ka faɗakar da shi, ka nuna masa kuskuren abin da yake yi, don kai ma mai laifi ne. Idan ya ga abin da kake ya maka faɗa, ya gaya maka ba daidai ba ne. Abin da ake so shine a gudu tare a tsira tare. Wannan duniya ƙararra ce, na sha gaya muku ta kusan ƙarewa. Idan ma kana da wani buri da ka ɗauko ma kanka kan wannan rayuwar, to da Allah ka sauke ɗan uwa, ta kusan ƙarewa. Abin da ya rage kawai shine ka yi guzuri mai kyau, wanda idan ka tafi tafiya da wannan guzurin zai ishe ka, ka ci ka sha, ka yi wanka, ba ka tafi da guzurin akan hanya ya ƙare ba. Ina fata an fahimce ni. To a yi haƙuri, muna ba kowa haƙuri. Duk abin da kuka ji an faɗa akan mu, da Allah kar wanda ya buɗe baki ya magana. Wannan haka tsarin tafiya take da social media. Waye a ƙarami? Ni ɗin me? Ni ɗin banza, ni ɗin wofi. Waye ni a cikin 'yan jarida? Waye ni a cikin almajirai? Waye ni a cikin masu magani? Ni ɗin me? Me na isa? Akaramin banza dan an taba shi ko an zage shi sai hankalin ka ya tashi. Kar ki sake, kar ka sake wani ya taba ni hankalin ka ya tashi. Ka'ida ce wannan ta zamantakewa ta dan adam, musamman abin da ya shafi social media. Ka ja bakin ka, kai shiru, ka yi addu'a. Wannan shi ne. Ina muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ma'assalam.